Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa wannan bidiyon wanda zan koya muku yanda za ku yi trading news, wato fundamental analysis kenan. Wato zan koya muku step by step method da nake amfani da shi ina trading news. Kamar yadda ka sani, da yawa daga cikin traders za ga sun iya technical analysis, amma fundamental analysis kuma yana zama musu matsala. Ba wai wannan kaɗai ba, ko da baka iya fundamental analysis ba, za ka iya trading news in har ka san ways naka. Ina fatan kuna gane magana na. So a wannan bidiyon zan koya muku yanda ake trading news ne, me ya kamata ka duba in za ka yi trading news. Ina fatan kuna ganewa, domin da yawa za ga mutum yana trading a technical, amma kuma in ya zo ga fundamental analysis sai ga ya zo ya jira, ko kuma idan ya zo ga news zai jira wani ya bashi signal, ko kuma zai rika jiran wasu su rika turo mai wato analysis nasu ko makamancin haka. So in har ka iya da kanka, ka san yanda za ka yi wato ka shiga news ko kuma ka yi trading news, news da ya kamata ce ka bari da news da ya kamata ce ka shiga, in dai ka san wa'annan gabaki ɗaya, ba za ka jira kowa ba. Kuma dama burin shine ka iya trading ba tare da ka jira kowa ya baka signal ba. Ka san lokacin da zaka shiga, ka san lokacin da zaka fita, me ya kamata ka yi da me abin da bai kamata ka yi ba, duk ka sani a harkan trading. Shine dama burin, sannan kuma ka kasance profitable trader. So a takaice zan koya muku method ne da nake amfani da shi. Ina da method kusan guda uku da nake amfani da su ina trading news. So zan koya muku wannan ne practically, kuma za mu yi amfani da NFP as an example. Kamar yadda ka gani, bari mu duba yau me yau Thursday, April 2nd, 2026. So gobe Friday, gobe akwai wani news, shi ma very important news ne, wato NFP. Za mu yi amfani da shi as an example mu duba wato a wannan analysis, ko kuma ce wannan method da na koya muku, za mu yi amfani da shi as an example mu yi trading news na gobe. Ina fatan kuna gane magana na. So ba ta ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wato abin da za mu koya. Amma kamin nan, ya kamata ce in baka yi subscribing a channel namu ba, kai kokari ka yi login a YouTube naka, ka shiga YouTube naka, ka yi subscribing, ka je kawai www.narewa.tv. Sannan kuma zaka in ka shiga www.narewa.tv, ka yi kokari ka yi joining wato wannan Discord channel din, is very very important, zai taimaka ma sosai. Join Pipswave Discord abin nan community din, ka yi kokari ka yi joining nashi, is very very important. Sannan kuma za ka ga wasu links namu a nan. So ba tare da bata lokaci ba, in fact kuma za ku iya ganin resources namu a nan wurin. So ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wato a bidiyon. Menene news trading? A takaice kenan, menene news trading? Wani ka ce news trading, me ake nufi da shi? Shi news trading, ko in ce a fundamental trading, abu ne wato irin kamar strategy ne, ko kuma ce position ne wanda trader suke amfani da shi suna making huge amount of profit saboda yanayin yanda market yake moving. A news trading ne market zai yi moving. Misali a ce gold, misali nake bayarwa, price na gold $20 ne. A ce $20 ne price na gold, 20 ne price na gold. A news trading, news release, market zai iya moving daga 20 zuwa $50. Kun ga shi sa na bada wannan example din. Zai iya moving daga 20 zuwa $50. Bari mu shiga chart so da mu rika bin abin da example. Misali yanzu nan, misali yanzu kamar yadda kuka gani a news trading, kamar yadda gani gobe akwai news. In kun duba kun gani akwai kun gani Trump zai magana gobe. Sannan kuma akwai non farm payroll, wato NFP. Kun gani akwai IS PM, PMI. Sannan kuma kun gani akwai wannan kuma dukansu important news ne. So ba tare da bata lokaci ba dai, abin da nake so in gaya muku shine news release shine zai iya maka moving market. Misali market na nan wurin, market zai iya moving daga nan wurin har sai ya kai nan within 1 second ko within 2 seconds ko within 1 minute. News kenan. So amfanin news shine domin kai making huge amount of profit. Me yasa na ce kai making huge amount of profit? Number one, misali market yana nan, sai kai analysis naka, kasancewa ga inda market zai je, wato zai iya kaiwa nan wurin. Me kamata ka yi? Ai za ka yi buy ne. Sai ka ga with your $10 ka tashi da kusan let's say $200 within one minute kawai na news release. Ina fatan kuna gane magana na. So amfanin news release kenan, wato economic event ne wanda traders suke amfani da shi suna making huge amount of profit. Kamar da na gaya muku, idan misali market yana nan, with news event daga nan wurin market zai iya pushing ya je sama har zuwa nan. Kaga in ka samu kayi buy daga nan, me zai faru? Kaga kayi making, maybe ka sa $50 naka ka shiga news, kamin ka sani daga $50 ka samu $500 within one minute.
News kenan. Akasin haka kuma shine ko da kana da $1 million a cikin account naka, idan baka yi risk management ba, baka san yadda za ka yi amfani da wato fundamental ba, baka san yadda za ka yi shiga trade na fundamental ba, kawai ka yi depending ma wani ya baka signal ne. Idan ya baka wrong signal na news, misali yanzu ya baka wrong signal na news, idan market yana nan wurin sai ce ma ka je ka yi buy, sai aka samu akasin haka cewa market din zai yi sell ne, wato news din zai sa market ya yi sell. In ka je ka yi buy, market din zai iya tashi daga nan wurin har sai ya cinye kuɗin ka ga baki ɗaya, sai dai ka ga zero a cikin account naka in baka san da za ka yi risk management da komai ba. Ina fatan kun gane. So wannan ne ake kira news event. Na san mafi yawan ku kun san news event, kawai kuna neman wato yanda za ku yi trading news din ne. So a takaice na baku misali yanda market ke moving a harkar news, shi sa ce muku news event is very very important. Ina fatan kun gane. Opportunity na news shine news yana da volatility, wato market na da sauri sosai. Idan ana news, market zai rika tafiya ne kawai gib gib. Irin misali yanzu nan market na nan, market zai iri muku irin tafiya haka a yayin da news ke faruwa ko kuma yayin da aka yi releasing news. Ina fatan kuna ganewa. So important abu shine ka san lokacin da ya kamata ka shiga, ka san lokacin da ya kamata ce ka dakata baka shiga wato kai trading news ba. Da yawa daga cikin kuskuren da mutane ke yi shine suna trading news ne ba tare da ilimin shi ba, ko ana jumping ne into trade. Ina fatan kun gane. So su wane ne suke moving market, ko kuma su wane ne wato important irin me ake kiran shi, important mutane a harkan wato news trading? Su wane ne important mutane? Kaga irin su institutions suna pushing market sosai, irin su big banks suna pushing market, irin su retail traders kamar mu kenan, mu ma muna shiga irin dai muna bin institutions da irin su hedge funds da su big banks din nan. So a takaice dai, in dai kun san menene news trading kuma kun san cewa shi news trading yana pushing market fiye da yadda kake tsammani, za mu je nan gaba, wato za mu je next zuwa irin a wani irin type of news ake da shi, wani irin type of news ake da shi. Misali yanzu nan na ce muku wani irin type of news ake da shi. Akwai news daban-daban. Akwai news wato economic news wa'anda za a iya wato releasing wanda zai moving market. Menene wannan yake nufi? Irin news release da kuka ji na ta faɗa, akwai financial data ne. Misali a ce ma cewa an yi creating job a USA, ta yi creating job dubu goma sha kaza a cikin watan da ya gabata. Faɗin wannan kawai zai iya pushing market ya je sama, wato trader za su yi reacting to wannan abun wanda zai moving market zuwa sama. Ina fatan kun gane. Kar ku ga ina ƙoƙarin in je in details, ina so ku fahimci abun ne kamin mu shiga yadda ake trading news din. In ba wai ka fahimce shi ba, kawai za ka rika trading ne ba tare da ka san me kake yi ba. Ina fatan kun gane. So financial data ne ake releasing, wato government suke releasing, kamar mu yi amfani da US government, dan mafi yawan news da muke trading, muna trading news ne wanda yake da alaka da wato USD. So za mu yi amfani da US government din. Financial data ne ake releasing, shine wannan news release ko kuma fundamental da kuka ji ana faɗa. Ina fatan kun gane. So akwai fundamental, akwai irin news daban-daban. News na da yawa wanda zaka iya trading a harkan wato forex, kamar irin su employment jobs, akwai irin su inflation, wato CPI kenan. Shi employment jobs din nan yana wato yana za a yi bayani ne game da jobs da aka yi, wato data na wato jobs da aka yi creating a US, ko kuma irin wanda aka yi suka irin ba samu creating ba a previous month ko makamancin haka. Sai inflation, akwai interest rate, akwai retail trade sales, GDP, akwai kuma irin su manufacturing, suna daidai yawa. But za mu yi focusing ne ma important news kamar irin su CPI, irin su employment jobs, irin su interest rate, makamancin haka. Ba kowane news ne za ka rika trading. Man ka ce za ka rika trading kowane news, za ka samu matsala sosai wato a harkan wato trading news naka. Ina fatan kun gane. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Kamar yadda na faɗa, za mu yi amfani da gold ne, wato XAUUSD, mu yi trade, mu koyi wannan wato a trading news din. Ina fatan kun gane. Abin da ya kamata ku sani game da wato a wannan ne yake kiran shi, abin da ya kamata ku sani game da wato trading news shine akwai news da ake kira high impact news. High impact news su ne na ce muku za mu yi focusing ma. High impact news shine irin news wa'anda dan aka yi releasing news din zai sa market ya yi moving. Misali yanzu, misali high impact news shine idan market na nan misali, sai aka yi releasing high impact news, zai iya tashi daga nan wurin ya zo nan.
Kun gane ai? Ko kuma ya tashi daga nan wurin ya zo nan. Wannan ake kira high impact news, wato news ne wanda zai impacting market din, wanda zai iya sa market ya yi moving. So su ne za mu yi ƙoƙarin mu riƙa wato nima a harkan wato trading news ko kuma fundamentals namu. Ina fatan kun gane. Misalin high impact news su ne irin su NFP wanda za a yi gobe. Kamar yadda na gaya muku, Allah da gobe abin da muka koya a wannan bidiyon zan yi ƙoƙarin muku dropping nashi practically a trade na gobe, so that ku san cewa yes, whatever I'm teaching you practical abu ne wanda ni ina amfani da shi. Ina fatan kun gane. So NFP akwai shi gobe. Shi wannan NFP, menene NFP? Duk wayannan ba sai mun tsaya muna wani sanin menene su ba ko makamancin haka. Allah da zan muku dropping wannan PDF ɗin, zai muku dropping nashi bayan wannan course ɗin a cikin Telegram channel ɗina. So ka je yanarewatv.com, ka yi joining Telegram channel ɗina, zaka ga na yi dropping wannan PDF ɗin. Banda wannan kuma, in kuka shiga wannan Pipswave community ɗin, shi ma zan ƙoƙarin dropping a wurin nan. Ina fatan kun gane. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, kawai dai high impact news su ne irin su za ku ji an ce gobe akwai NFP, a ce muku akwai FOMC, wato interest rate decision kenan, akwai CPI, akwai employment rate, akwai retail sales, irin makamancin haka. Su wayannan ne high impact news. Su wayannan news ɗin, kamar yadda kuka gani na ce high impact news, monthly ake releasing wannan non farm payroll ɗin nan wanda ake da shi gobe, wanda ake kira NFP. Ana releasing nashi ne every first Friday of the month. Misali mun shiga month na April, kun ga yau muna April 2nd ko first ne, muna April 2nd. So first Friday na April shine ake wannan non-farm payroll din. So kowane trader yana jiran farkon Juma'a na kowane wata, yana jiran wato ya zo ya trading wannan NFP ɗin. Ina fatan kun gane. Misalin shi kenan. Akwai irin su FOMC interest rate, akwai irin su CPI, makamancin haka. Duk mostly za ga monthly ne ake wato trading nasu. Sai dai irin su FOMC ɗin za ga ce 8 times a year ne ko makamancin haka. Ina fatan kun gane. So high impact news ne za mu riƙa wato me kiran shi, za mu riƙa nima domin mu yi trading. So akwai wani abu kuma da ya kamata ce kun fahimta a harkan wato news trading kamin mu shiga. Duk wayannan ina kawo muku irin theory nashi ne saboda ku fahimce shi, saboda in mun zo ina magana akan practical ɗin, kada ya zama muku sabon abu. Akwai abubuwan da ya kamata ku sani a harkan trading, a harkan news trading ko kuma ce fundamental trading. Na farko shine ka san akwai abin da ake kira forecast, akwai abin da ake kira previous, akwai abin da ake kira actual. Su za ka yi amfani da shi ka yi deciding ina market zai je ko kuma ina ne market yake zuwa a yayin da aka yi news release ko kuma kamin a yi news release. Don akwai abin da ake kira pre-news release, sannan kuma akwai post news release. Kar ku damu, duk za ku fahimci wa'annan. Ina fatan kuna gane magana na. Akwai abin da ake kira pre-news release, post news release. So akwai abin da ake kira forecast, akwai abin da ake kira previous, akwai abin da ake kira wato actual. Ina fatan kuna gane magana na. Forecast, previous, actual. Ya kamata ka san wannan, ka riƙe wannan. To bari mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. Misali aka ce muku, kun ga the three key numbers. Aka ce every economic news release includes three critical numbers that traders must understand to interpret market reactions correctly. Kamar yadda na gaya muku. Wato wannan forecast, previous da actual ɗinnan su ya kamata ce ka sani. Ka san menene amfanin su domin ka samu ka yi interpreting, ka san ina market zai je. In baka san su ba, ba yanda za ka yi ka san ina market zai je. Kun fahimci me nake cewa? Babu yanda za ka yi ka san ina market zai je. I don't know in kun gane magana na. I don't know in kuna fahimtan ina magana na yake zuwa. So a taƙaice previous, abin da ake nufi da previous shine value ne, ko kuma bari mu je kai tsaye. I want to do it in such a way da za ku yi understanding. Shi wato news release, idan ka ji an ce news release, ba wai za a zo a ɗauki takarda a turo muku news ba ne, a'a, ba shi ba ne, ko kuma a kawo muku newspaper, a'a, ba shi ake kira news release ba. Numbers ne ake releasing. Numbers ne ake releasing a yayin da ake wato news. Misali a ce ma 100,000, an yi releasing number, a ce ma previous is 100,000, a ce ma forecast is 200,000, a ce ma actual is 300,000. So wa'annan numbers ɗin su ne za ka riƙe, ba wai forecast, previous da actual ba, a numbers da aka yi releasing a wannan previous, forecast da kuma actual su ne za ka riƙe.
I don't know in kun gane magana na. Bari mu je, bari mu ɗauke shi haka. An ce muku shi news release akwai previous, gashi nan. Previous, abin da kawai kake nema a harkan previous shine number da ake releasing. Misali a ce ma 165K. Wannan number za ka riƙe. Sai forecast shi ma abin da za ka riƙe kawai shine number ɗin da aka yi releasing. Sai actual, shi ma number da aka yi releasing. Misali an yi news release yanzu nan, sai aka ce ma wai a previous ya koma 300. Sai a ce ma forecast ya koma 200. Sai a ce ma actual ya koma 500 misali. So wayannan numbers ɗin guda uku su ne kake buƙata domin wato ka san ina market zai je, ko kuma ka yi interpreting wato markets a inda market zai je, domin ka samu best entry da kuma exit point. I don't know if you are getting me correctly. Ina fatan kun gane. Kar ku damu da wayannan theory ɗin, in mun je practical in Allah ya yarda za ku fahimce shi sosai. Ina fatan kun fahimce ni. So yaya ake interpreting abun? Yaya ake interpreting abun? Misali yanzu idan aka ce ma an yi releasing news. Kamar yadda na gaya muku, number ake dubawa. Kamar yadda na gaya muku wayannan misali number. Zan nuna muku inda ake zuwa ana duba wayannan numbers ɗin, but in summary za mu je practically, but in summary kamar yadda kuka gani aka ce na ce muku how to interpret the data. Abin da kake buƙata, kaga previous sai na ce muku 165. Misali yanzu akwai NFP gobe. Akwai NFP gobe. Sai aka ce ma a NFP da aka yi release, sai aka ce ma previous ya zama 165. Forecast ya zama 180. Actual ya zama 240. Me wannan yake nufi? Yana so ya ce ma actual, ya kiran shi actual is greater ko kuma is higher than abin da aka yi expecting. So wannan yana so ya ce ma USD is strong. Me wannan yake nufi? Idan aka yi releasing news sai aka ce ma actual number da aka ba ma actual ya fi number da aka ba ma wato forecast, to USD zai zama strong. Idan kana trading wato USD news ne, kamar yadda na gaya muku akwai news daban-daban, ba za mu yi focusing ne makan wato USD. Za mu yi focusing ne ma USD. Ku tsaya ku fahimci theory ɗin nan kamin mu shiga practical. Ina fatan kun gane. Za mu shiga practical in Allah ya yarda, but the thing is ku tsaya ku fahimci theory ɗin nan. Abin da ke so ku fahimta kuma shine idan ka ji an ce ma ko kuma ka duba wato news release, sai aka ce ma ai forecast, wato forecast number da aka ba mu forecast, number da aka ba mu forecast bai kai number actual ba. Wannan yana so ya ce ma wai abin nan in kana trading misali gold ne, XAUUSD, ko kuma kana trading duk wani pair wanda yake da USD a ƙarshe, USD a ƙarshe, ko GBP USD, EUR USD, XAUSD. So duk wani pair da ke da USD a ƙarshe zai menene? Zai yi dropping. Kun fara gane magana na? Idan aka yi releasing news, sai actual ya fi wato forecast, likely 90% na abin da zai iya faruwa shine wato a shi pair ɗin da ke da USD a ƙarshe zai yi dropping. Pair ɗin da ke da USD kuma a farko zai tashi. Me wannan yake so ya nuna muku? Yana so ya ce muku US dollars is strong. Kawai that is what this is trying to tell you. Idan kuka ga abu haka, bari mu je misali yanzu nan. Bari mu ɗauki misali. Kun san na fi so muna abu da misali. Yanzu ya ma zan sa shi, ina zuwa, excuse me. Misali yanzu nan an yi releasing news. Misali an yi releasing news, market yana nan wurin. Sai aka yi releasing news. Sai aka ce ma ai forecast ɗin F, bari mu ɗauki F as forecast, mu ɗauki A as actual. Idan forecast is equal to misali 200, sai actual is equals to 500. Me wannan yake so ya nuna muku? Yana so ya nuna muku cewa US dollars is strong. Idan kuma US dollars is strong, me zai faru? Gold zai dropping. So me ya kamata ka yi? Za ka nema wato sell position ne. Kun fara gane yadda ake abin nan, ake analysis na news ko? Ina fatan kun fara ganewa. Bari mu ɗauki, bari zan nuna muku yadda ake amfani da shi, but for now bari mu ɗauke shi as example, inda za ku je ku duba news event. Duk zan nuna muku yadda ake abin nan ɗin. Misali yanzu nan bari mu ɗauki, bari mu je, ina zuwa, excuse me.
Bari mu ɗauki today, tomorrow. Kun ga wani akwai NFP, bari mu ɗauki NFP. Previous NFP. Kun ga previous NFP, ga abin da ya faru. Previous NFP da aka yi, ga abin da ya faru. Actual is equal to nawa? Is equal to nawa? 92. Forecast ɗin fa? Kun ga me ya kasance? 50, 58. Sai aka samu previous is equals to previous ya zama 126. But abin da muke buƙata yanzu shine actual da kuma forecast. Me na ce muku idan actual ya faru? Na ce muku idan actual ya zama greater than, ya fi, wato ya fi forecast, that means me ke faruwa? Sa US dollars is strong kenan, USD is strong. Then duk wani pair da ke da USD a ƙarshe zai dropping. Duk wani pair da ke da USD kuma a farko zai tashi. Kun gane ai? So wannan previous news da aka yi releasing na NFP ne, kamar yadda na gaya muku, za mu yi amfani da NFP ne as an example. So yanzu kun lura yaushe aka yi dropping wannan NFP ɗin? Ga release ɗin nan, March 06 2026. Haka ne? March 06 2026 aka yi releasing na abin nan NFP na 2026, March 06. So abin da za mu yi, na ce muku idan actual is greater than forecast, me zai faru? Duk wani pair da ke da USD a ƙarshe, ina ƙara maimaita muku ne, duk wani pair da ke da USD a ƙarshe is likely going to me, is likely going to drop. Kun gane ai? So bari mu ɗauki example. Yanzu za mu je chart namu mu duba March 06 2026 me ya faru, so da mu fahimci abin da kyau. Kun dai ga actual ɗin is greater than forecast, haka ne? Yanzu bari mu shiga March 2026. Bari mu je March 06 2026. Bari in ɗauki 1 hour. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga shi nan na kai daidai wurin March. Na ɗan pause video ne, na je na duba March 6th ba. Abin ya sake koma, excuse me. March 6th, March 6, March 6, March 6, excuse me. March 6. Kamar yadda na gaya muku, first week of every month. So March 6 shine first week of March ko? So bari za mu kai wurin yanzu. Na yi amfani da 5 minutes ne so da ku ga market movement ɗin. March 6. Yawwa. March 6. Excuse me. Yawwa. Kun ga movement ɗin market ɗin nan. Kun ga movement ɗin market. Daga nan wurin sai da market ya je sama, but wait. Ya kamata ce market zai dropping ne. Reason being that forecast ɗin, wato actual is greater than forecast. Haka ne? Haka muka duba ko na yi mistake ne? In kun lura za ku ga cewa market ɗin ya tashi ne daga nan wurin, daga 5088 har zuwa nan within 5 minutes, har zuwa 50 har zuwa 5142. How many movement? Within 1 minute kenan fa. Within 1 minute. Kuma me ya faru? Duk da ya dan dawo ƙasa, me ya faru kuma? Kun ga sai da ya moving zuwa sama kuma kamin ya zo ya dropping. So wannan yana so yana mana cewa market daga nan ne ma zan iya cewa market ya fara tashi. Gani, daga 1 o'clock market ya fara tashi. Saboda me? Abin nan, saboda amma lokacin da aka yi news release kenan, 5 minutes na news release, kuma ce sorry, 30 minutes na news release ne market ya yi moving mugun move ɗin nan, more than 1000 pips. Haka abin yake. Kun gani, daga nan wurin har zuwa nan shine market ya yi moving. But mun yi expecting cewa market zai dawo ƙasa ne ko? Gashi kuma ya je sama. Kun ga ya je akasin abin da muka duba. Amma ba mamaki kuskuren da gani ne. Bari mu koma mu duba menene ainihin kuskure ɗin. Muka ce idan forecast, idan actual ya zama greater than forecast, that means gold is menene? Is strong. Haka ne? Gold is strong, wato USD is strong, then gold is going to drop, ko kuma duk wani pair da ke da USD a abin nan a ƙarshen shi. Haka abin yake? I don't know if you get it. So inda na yi kuskure yanzu, hankali na ya dawo wurin. Inda na yi kuskure shine, kun ga actual ɗin ba wai is greater ba ne, minus ne. Kun gani, minus 92K. Forecast kuma me? 58K. Kun ga menene wannan yake nuna mana?
Actual bai kai forecast ba, tunda kun ga minus ne. Actual bai kai forecast ba. Ban ga minus ɗin nan ɗazu ba, na je na sa 92, shi sa na yi tunanin is greater than wannan. But in kuka duba actual, menene faru? Actual is not equal to ma minus, is not equal to forecast. Kuma dama me na ce? Na ce muku shine idan actual ya kasance ya fi forecast yawa, idan number na actual ya fi number na forecast yawa, so that means ana so a ce muku USD is strong. Duk wani pair da ke da USD a ƙarshen shi, wato zai yi dropping. Kun gane ai? Zai yi dropping. Amma kuma idan ya kasance actual is less than forecast, me zai faru? Zai kasance duk wani pair wanda ke da USD a ƙarshen shi zai tashi. Shi yasa kuka ga yanzu abin namu ya zo daidai. Kun gane ai? Shi yasa kuka ga abin ya tashi. Shi yasa kuka ga market ya tashi. With this ma na san yanzu kun fara gane me nake nuna muku. Ina fatan kuna fahimtar magana na. So in summary, idan actual is greater than forecast, USD is strong. USD is strong. Abinda za ka duba shine duk wani pair wanda ke da USD a ƙarshen shi zai dropping ne. Amma kuma idan aka samu akasin haka, wato actual ya kasance bai kai forecast ba, bai kai forecast yawa ba, that means USD, abin nan USD is weak. So me zai faru? Duk wani pair wanda ke da USD a ƙarshen shi, wato zai tashi. Shi kuma duk wani pair wanda ke da USD a farkon shi zai yi dropping. Kun gane magana na ai? I don't know if you get it. So yanzu based on this kun fara fahimtan ina abin ke tafiya. I don't know if you are getting me correctly. Kun ga na yi ɗan mistake ɗazu, na ce actual is greater than forecast, sai muka je muna duba, muna expecting cewa market zai yi dropping ne, sai muka ga market ya tashi. Amma yayin da muka dawo cikin wato investing.com, muka duba ainihin numbers ɗin, me muka gani? Kun ga minus ne. Minus, that means ai minus is not equal to plus ai. So kun gane ai? So minus 92, that means forecast ya fi wannan, shi yasa kuka ga market ɗin ya tashi zuwa sama. I don't know if you get this correctly. Kun ga da wannan ma ya kamata ce ka ɗan fara fahimtan inda magana na yake zuwa. Shi yasa na ce muku theory ɗin is very very important. Kun gane ai? So in summary, me nake nufi da wannan? Ku fahimci previous, forecast da kuma actual. Abin nake so ku fahimta wannan shine previous, forecast da actual numbers ne wanda ake releasing yayin da ake news release ɗin. Yayin da ake news release ɗin. So news release kuma ba na manta ban gaya muku ba, shi news release as Nigerian time ana news release ne 1:30 p.m. That means around 8 a.m. ko nan ko 8 nawa ne ma a US time. But Nigerian time dai 1:30 ne, 1:30 p.m. ake news release na ranar Juma'a, kowane first Juma'a na wato kowane wata. Ina fatan ku gane. Sai na ce muku abin da muke expecting kawai mu shiga news a wato a news release din shine abubuwa guda uku. Na ce muku akwai forecast, bari mu sa shi F, akwai actual, sai akwai previous. So but muna buƙatan wannan ne for now. Za mu zo mu kai inda za mu yi amfani da wannan, but for now muna buƙatan wannan guda biyu ne. Kun gane ai? Muna buƙatan forecast da kuma actual. Sai na ce muku duk lokacin da aka yi releasing news, duk lokacin da aka yi releasing news, bari mu ɗauki misali da wannan da na kawo. Duk lokacin da aka yi releasing news sai aka ce forecast bai kai actual ba. Bari mu fara daga actual ya fi forecast yawa. Idan actual ya fi forecast, wato actual is plus then forecast is minus kenan ko? Idan actual ya fi forecast yawa, wannan yana so ya nuna mana cewa USD is strong. Idan kuma USD is strong, duk wani pair da ke da USD kamar XAUUSD, a USD na ƙarshe, GBP USD, a USD na ƙarshe, duk wani pair da sai ka kira shi kamin ka kira USD, to ka yi expecting cewa zai dropping. Shi kuma duk wani pair da sai ka kira USD kamar USD JPY, ka yi expecting zai tashi. Kun fara gane magana na? Kun fara gane abin nan na harkar news ɗin nan ko? So a taƙaice za mu yi amfani da gold ne as an example kamar yadda na gaya muku. Ina amfani da gold ne gabaki ɗaya. So yanzu mu kaddara cewa an yi releasing news. An yi releasing news. Idan aka yi releasing news, kun gani, sai aka ce previous ɗin is 165. Forecast is menene? Is 180. Yanzu abin da muke buƙata shine wannan forecast ko? Sai actual da aka yi releasing, actual da aka yi releasing 240.
Shi actual ɗin nan bai fi forecast yawa ba? Ya fi forecast yawa. Menene ma forecast ɗin ma? Ina ta cewa actual, forecast, ban ma ku bayanin menene ba. Idan ka ji an ce previous, ana so mu ce muku previous value kenan na reports. Kamar NFP na da, NFP wanda aka yi na March ɗin nan, yau muna April ai, NFP na March shi za mu kira shi, wato za mu kira shi previous ne. Kun gane ai? Forecast kuma me wannan yake nufi? Wannan abin da economist suka yi expecting kenan, irin waɗanda suka iya analysis. Kun dai gane economist ai, sun yi expecting cewa market, wato sun yi expecting cewa ga number da zai fito. Dama number ne muke buƙata kawai. Kun gane ai? Number kaɗai muke buƙata. So wannan number da suke expecting cewa zai fito shine ake kira forecast. Wannan number da suke expecting zai fito shine ake kira forecast. Previous na ce ku manta da shi tukun, za mu zo mu kai kan shi, but ku yi focusing ma forecast da kuma actual. Na ce muku shi forecast abin da aka yi expecting ne. Kamar yanzu a ce an yi predicting cewa, an yi predicting, ya ma zan, wani misali ma zan kawo? Misali a ce muku economist na Nigeria sun yi predicting cewa gobe za a yi releasing news, kuma idan an yi releasing news za a ce muku mai ya tashi daga 1350 ya koma 1000 naira. Misali nake bayarwa. So wannan shine ake kira forecast, wato an yi forecasting, an yi foreshadowing abu ne. Kamar sun yi predicting, wanda suka san harkan economy haka su suka yi predicting cewa okay, ka idan an yi releasing news gobe fa, ko idan an yi releasing news next week, ga number da za a samu. So kaga kowa zai focusing cewa okay, ga number da ake expecting. Kun gane ai? Ga number da ake expecting. So idan actual ya zo, shi actual shine number da ba riga an sani ba. Shi forecast already yana nan, yana nan, wato zaka ga number din. Bari mu ɗauki misali yanzu. Bari mu ɗauki misali. Na fi so mu je komai da misali so da ku fahimta. Kun ga previous news release ai, ga actual, ga forecast, ga previous. An riga an yi releasing wannan news ne, shi yasa kuke ganin wayannan guda uku. Da a ce ba yi releasing wannan news din ba, za ku ga guda biyun nan ne, da forecast da previous. So forecast ɗin nan shine wanda economy suka yi predicting cewa ga number da ake expecting. Kun gane ai? So yanzu bari mu duba. Bari mu duba, excuse me. Ina zuwa. Yanzu bari mu je Forex Factory dan zan nuna muku wurare kusan guda uku ne. Bari in shiga Forex Factory. Yawwa, bari mu je ga Forex Factory. Kamar da kuke gani, muna magana kan NFP ne, non farm payroll. Kun gani in ku sorry, ban san ko na yi cutting wuri ko makamancin haka, but in summary dai, kamar yadda gani, na shigo Forex Factory ne so da mu fahimci abin da kyau. Kamar yadda kuke gani, ga non farm payroll nan na gobe wanda za mu yi amfani da shi as an example. Kun ga yanzu ga forecast namu nan 65K, ga previous 92. Dama ainihin previous, ina ne muka samu wannan previous din? Former actual shi ya koma previous. Former actual shi ya koma previous minus 92K. Haka ne? To yanzu bari mu duba. Kun gani, kun ga actual na March shine 92K minus 92. Kun ga ya koma me? Ya koma previous. Haka ne? Yanzu ga forecast namu nan. Forecast namu 65. So menene wannan forecast din? Wannan forecast, kamar na ga muku yanzu, abinda mutane ke expecting za a yi releasing gobe kenan. Abinda ake expecting za a yi releasing gobe na NFP ɗin nan kenan shine wannan 65K. I don't know in kun fahimci magana na. I don't know in kuna gana ko na ɗan confusing naku kuma kamar naka, but you have the upper hand. Akwai WhatsApp group namu, akwai wannan Discord channel da na yi muku, na ce muku ku shiga, za ku iya dropping questions a wurin. I'm mostly active a Discord channel ɗin nan, so duk wanda ke buƙata wani abu kawai ka je Discord channel ɗin nan. That is the best place da za ka same ni. Ina fatan kun gane, kuma it's free, ba wani maganan charges ko makamancin haka. So kamar yadda kuke gani, na ce muku forecast shine muke expect, actual muke expecting. Yanzu muna da forecast. Kun gane ai? So dama muna magana ne game da menene forecast. Muka ce muku forecast shine abin da ake expecting. Abin da ake expecting yanzu, ana expecting cewa gobe idan an yi releasing news zai koma 65K instead of minus 92 ɗin nan, za mu samu actual ɗin nan zai zama 65K. Kun gane ai? Sai muka ce muku to, idan aka samu akasin haka fa, sai kasance actual ya zo ya fi wannan forecast ɗin, inda dama za ka yi calculation ɗin kenan. Idan actual ya zo, kaga ba actual yanzu, sai gobe an yi releasing news. Idan actual ya zo sai kasance wato misali 240, misali 240K. Me wannan yake nufi? Ai actual ya fi wannan forecast ɗin kenan. Kun gane ai? To idan actual ya fi abin da ake expecting, wannan yana so ya nuna mana cewa USD, Wato US dollars is strong. Duk wani pair wanda kuma ke da US dollars a ƙarshen shi zai menene? Zai yi dropping zuwa ƙasa, kamar gold kenan, zai yi dropping zuwa ƙasa. Misali, muna amfani da gold ne, amma na ce muku duk wani pair ne saboda ba kowa ke trading gold ba. Kun gane magana na ai? So duk wani pair wanda ke da USD a ƙarshen shi zai dropping idan har actual ya fi forecast yawa. Kun gane ai? Number na actual ya fi number na forecast. Dama number muke dubawa. Amma idan aka samu akasin haka, sai kasance ga forecast nan mun ce 65K ko, sai gobe actual ya fito, sai actual ya kasance mu ce 50K. Duk da haka nan me ya faru? Actual bai kai forecast ba ko? That means USD is weak. USD is weak. So pairs kamar irin su gold za su tashi ne. Kamar misali da muka ɗauka ɗazu, muka duba muka ga gold ya tashi ne. So idan actual bai kai number na forecast ba, ka yi expecting cewa gold zai tashi in kana trading gold ne. In kana trading GBPUSD ne, ka yi expecting GBPUSD zai tashi. Kun gane ai? Idan kuma actual ya fi forecast wato a yawa, number na shi forecast yawa, misali da muka bayar yanzu, ka yi expecting cewa gold zai dropping ne. Kun gane magana na ai? So wannan shine simple example na wato actual da kuma forecast da kuma previous. Na ce muku previous shine previous actual. Actual da aka samu na da shine previous. Kun gane ai? Actual na da shine previous. Kun gane ai? Shi kuma forecast shine abin da ake expecting za a yi releasing. Shi kuma actual dama already ba yi releasing nashi ba, shine dama ake jira a yi deciding market din. Kun fahimci magana na? To in kun gane wannan yanzu, sai mu shiga ga ina ne ake samun information a harkan, wato kamar yadda kuka ina zuwa in duba Forex Factory, in duba wannan, ina ake zuwa a duba, kuma wane lokaci ya kamata a duba, me ya kamata kuma ka sani game da dubawan. Yanzu shine za mu yi magana a kai. Ina fatan kun gane. Yanzu inda za a samu wato inda za a samu me ake kiran shi, news, wato inda za ka je ka yi research ko makamancin haka, su ne zan nuna muku yanzun nan. Akwai wurare daban-daban, wurare da yawa waɗanda za ka iya samu, wato za ka iya samu information a harkan wato news. Akwai abin da ake kira sentimental analysis. Akwai waɗanda idan za su yi trading suna trading sentimentals ma, irin misali yanzu ka je ka yi bincike me mafi yawan mutane suke tunani akan abu. I don't know kun gane magana na. Misali yanzu gobe da za a yi NFP, gobe da za a yi NFP, sai ka fara research daga yanzu, ka fara duba wurare. Akwai wurare daban-daban da za ka iya sentimental analysis. Za ka je kana duba me mutane ke cewa game da NFP na gobe. Kun gane ai? Me mutane ke cewa game da NFP na gobe? Shin suna tunanin cewa actual zai fi forecast ne? Dama mafi yawa in dai mutum na trading news, za ku ga ba wai za a riƙa ce muku wai idan za a yi trading misali NFP, za ku ji kaman traders wanda ke trading news sun ce ma wai gold zai tashi ba. A'a, ba za su ce ma haka ba. Sai dai su ce ma a'a, ana expecting kai forecast ɗin nan, abin nan, actual zai fi forecast. So za su ce forecast zai fi actual. So in ka fahimci wannan terminologies din, su ne za ka gane shin tashi zai koko zai sauka ne. Kun gane ai? So sentimental din za ga ka je ka duba wurare, akwai wurare da yawa. Zan zo yin video dedicated da zan yi dedicating nashi akan sentimental analysis, inda ake zuwa ana duba wurare, but zan dan baku simple example a cikin wannan bidiyon shi ma. But in summary, ina ne ake samu wato economic news ɗin nan? News ina ne ake samu? Akwai wurare daban-daban da zaka samu wato economic news. Akwai wuraren da zaka samu economic news. Mafi yawa, ko kuma ce wanda mafi yawan traders suke amfani da shi, shine ake kira Forex Factory. Shine kuka ga na shiga yanzu Forex Factory. Shine zan iya ce in mutum na trading news, za ku ga masu trading news, mostly masu trading news, za ga suna screenshot na irin wuri haka. To wannan wurin ake kira Forex Factory. Ka je ka duba duk wanda zai turo ma analysis na news ko makamancin haka, za a ga mostly wannan ne za a turo muku abu haka. So mostly ana zuwa nan Forex Factory a zo a duba wato news na sentimentals sosai, ana zuwa a duba. Kamar da gani ma wurin na zo na duba forecast da kuma actual da kuma previous, sai nuna mana me faru, sai nuna mana cewa actual is not out yet, sai gobe. Kun gane ai? Sai ba mu forecast, ya ba mu previous. Kuma kakka yi tunanin cewa forecast da previous wato na wurin nan zai bambanta da na wani wuri daban. A duk inda ka je zaka ga forecast ɗin nan ne, duk inda ka je zaka ga previous ɗin nan ne. So actual ne ba wanda zai baka actual sai an yi releasing news. So wurin da ake dubawa, ko inda ake zuwa ana duba news.
Kamar yadda na gaya muku, suna da yawa, but wurin da mafi yawan trader suke zuwa shine wato wannan Forex Factory. Kun gane ai, wannan Forex Factory. Duk da cewa Forex Factory da yawa daga cikin ko da nake a cikin courses da na yi ko kuma wanda na koyar, na yi mentoring nasu physically, mafi yawan za ga suna cewa sun fi jin daɗin investing.com. Za mu zo kan shi, sun fi jin daɗin shi fiye da Forex Factory. But maganan gaskiya, most traders suna amfani da wannan Forex Factory ne. Sannan kuma shi abin da sa ko ni ina amfani da shi sosai, shi sa ga na shigo shi ma. Kun gane ai, za ka yi amfani da shi a PC, za ka yi amfani da shi a mobile. So abin da za ka yi kawai shine za ka je ga URL ɗin nan, forexfactory.com, forexfactory.com. In ka zo kawai automatically za ga page nan zai kawo ka. Kana zuwa Forex Factory, inda zai kawo ka kenan. Idan ya kawo ka, kun gani, automatically ba sai ka je kayan wani wahala ba, kawai za ka zo ƙasa ne ka duba. Kun gani, wane news kake so ka yi trading. So ya kuma za ka gane news is important ko kuma is not important? Duk wani news da ke important wanda zai iya moving market, za ka ga an sa mai red a Forex Factory. Za ku ga yana da color red. Za ku ga yana da color red. So wani na suna ma cewa wannan news din zai iya moving market sosai. Idan kuma ka ga yellow, to zai iya ce ma irin wannan ba wai zai moving market can can ba, kuma ba wai ga dai shi nan dai irin dai yana dai nan ne, zai iya moving market kuma ba zai iya moving market ba. It's not as important as wanda ka ga is red. Kun gane ai, in ka shigo Forex Factory, kun gani yanzu a Forex Factory din, kun ga za ka ga nan ne za ka riƙa duba date din. Kun gani, April today, wato yau Thursday kenan, April 2nd, wani news ake da shi? Kun gani, kun ga news ɗin da ake da shi nan, kun gani su ne wa'annan. To mu duk wa'annan ba su ne damuwanmu ba. Kamar da na gaya muku, kun ga wannan employment claim ɗin nan, shi ma yana moving news, yana moving market. Kun gane ai, sai yasa kuka ga wato red. Kun gane ai. So abin da kawai kuke da amfanin shi shine idan har kai kana trading pairs ne wayanda ke da USD. Idan kana trading pairs wanda ke USD, so kakka damu da duk wayannan da zaka gani. Kawai ka duba pair da ke da USD, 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 USD. Kamar ni da nake trading gold, ka dai san gold is paired with USD, XAU USD. So dole news na USD zan ta nema yanzu. Kun gani, ba ruwana da EUR ɗin nan. Idan da ina trading EUR USD kuma makamancin haka, zan zo duduba wannan, but ina trading gold ne. EUR USD ban cika trading nasu ba kuma makamancin haka. Kai ko baka trading irin su gold, na san dai kana trading major pairs irin su X, irin su EUR USD. So kai ma ya kamata ka zo ka duba USD news ko makamancin haka. So za mu yi focusing ne ma USD news. So abinda za ka zo, in ka shigo Forex Factory, kawai automatically za ka ga nan zai kawo ka. Kawai ka zo ka duba ga Thursday, Thursday today kenan, news da ake da su ga su nan, su ne wa'annan. Sai ka duba wane news ne kake so ka yi trading. Wane news kake so ka yi trading? Idan babu wani news da za ka yi trading nan ko kuma babu wani news da zai move market a nan wurin, kawai ka je the next day. Kun ga mun koma ina za ka duba to Friday. In ka je Friday, bari mu je apply settings. Kun ga on Friday, gobe kenan, wane news muke da shi? Kun ga gobe muna da menene? Average hourly earnings. Kun ga is red. Non-farm payroll red. Unemployment red. Menene kuma important abu da ya kamata ka duba nan? In ka duba za ga time da za a yi releasing news din. Ya bamu Nigerian time kenan. Based on country da kake zai baka time ne. Kun gani 1:30 PM. 1:30 PM shine za a yi releasing news din. So idan kana so ka yi trading news din, za ka zo ka shirya ne anything one haka ka fara shirin news da za ka yi trading. So by 1:30 PM za a yi muku releasing actual. Kamar yadda kuka sani, yanzu babu actual. In na clicking non farm payroll din yanzu, kun ga babu actual. Amma kana zuwa nan 1:30, 1:31 ma, 131, 1:31 PM za ka ga actual a nan. Kun gane ai, za ka ga actual a nan. Kar ku damu, za mu je kan shi. Za mu je kan shi, but what I want you to understand, ku understanding theory din da kyau kamin ku je ma practical din. So wuri na farko da zaka zo ka duba news release kenan. Kuma na gaya muku me kake buƙata a news release din. Ka duba time da za a yi releasing news din, time da za a yi releasing news din, actual da forecast. Kun gane ai, sai pair din wato USD. Kun gane ai, wuri na farko kenan. Wuri na biyu, sai dai kuma shi ban ma muku bayanin wannan ba. Shi Forex Factory yana da za ka ga irin su news, za ka ga calendar, za ka ga irin su abubuwa. Kun ga misali yanzu za ka iya zuwa forum, ana abin da ake kira sentimental analysis ma anan. Ka zo ka duba me mafiyan mutane suke cewa anan. Kun gane ai, me mafiyan mutane ke cewa anan.
Za ka zo ka duba maybe news, abin nan news forum ko makamancin haka. Bari mu je interactive trading. In ka duba za ka ga gold kaza kaza. Kun ga one hour ago za ka ga news, za ka ga maganganun mutane. Za ka yi zuwa ka yi sentimental analysis a nan. Akwai wani bot da na yi creating, wani robot da na yi creating wanda ban gana ina dai kan creating nashi, ban gama ba. Although in na gama sai na yi testing. Kuma shi amfanin shi shine zai mana crawling, wato sentimental analysis ne, ba sai ka je kana shan wahala ba. Zai ma crawling sai ya baka chart, ya ce ma okay, mafi mutane ga abin da suka ce, mafi mutane ga abin da suka ce, ko less ga abin da suka ce, then highest ga abin da suka ce. Zan muku releasing nashi for free in na gama, Allah ya yarda. But for now za ka yi zuwa ka duba chart na mutane kana so ka yi sentimental analysis ne. Kun gani, ga dai abin nan na mutane da yawa za ka gani. So a taƙaice kenan game da wannan Forex Factory. Ba shi kaɗai ba, za ka ga news ma. Misali kun gani, ga news, USD news, ga US manufacturing show. In dai kana trading sentimental, in kana trading wato fundamental analysis, news is very very important. Kai ba ma wai dole sai kana trading fundamental ba, kun gane ai. News is very important as a trader. So da in baka san kan news ba, za ka iya zuwa ka shiga trade a yayin da akwai news, kuma baka yi analysis na news ba, ka ga yayi wiping naka out within one second, ya fitar da kai kasuwa. Kuma one funny thing about news shine mostly akwai da kira slippage, baya respecting SL mostly. In the news is high impact news, mostly baya respecting SL. Me nake nufi da wannan? Misali yanzu nan, misali yanzu market yana nan, sai ka yi buy, sai ka sa TP naka a nan, sai ka sa SL naka a nan. Kun gane ai, nan ne SL naka, nan kuma shine wato TP, nan kuma shine wato SL. Kun gane ai. Idan akwai news baka san cewa akwai news ba, idan market din ya zo against buy da kai, zai tsallake wannan SL naka ya je nan, kila nan ne zai zo ta abin nan fitar da kai, ya baka SL. So wannan normal abu ne a harkar news. Shi yasa ya kamata ko baka trading news ka san me, ka riƙa duba calendar kuma makamancin haka. So da akwai lokacin da zaka je ka shiga trade, misali kamar yadda na baku, ka shiga market a nan wurin, da ka shiga market a nan wurin, sai abin nan ka yi buy, kana expecting TP a nan, sannan akwai news baka sani ba, news din kuma sell ne abin zai yi. Idan yayi sell, akwai possibility tsalle zai yi, boom, maimakon ya taba SL naka ba zai taba ba, nan ne SL naka zai zo ya fita. Maybe ka sa SL naka $30 ne, kuɗin da kake da shi $100 ne, sai ka zo ka ga daga nan wurin ya ci ma $100 ga baki ɗaya, fitar da kai market. Ka ta tunanin ko broker naka ne suka ma shirme. A ba su ba ne, kai ne baka san akwai news ba ko makamancin haka. Ina fatan kuna gane wannan. Daga cikin importance na ka iya news ko da baka trading kenan. Kun fahimci magana na? So a taƙaice Forex Factory kenan. Sai wuri na biyu wanda zaka iya zuwa ka duba wato news event shine ake kira investing.com. Shine kuka ga na shiga ɗazu, investing.com, gashi nan. In ka shiga Play Store, excuse me, na zuwa, sorry, ina ƙoƙarin ya. So in ka shiga Play Store naka, ka shiga Play Store naka, kawai kai searching investing.com. Bari mu je investing, haka ne ko? Investing.com. Misali kai searching haka, automatically za ka gan shi, gashi nan investing.com. Ka yi downloading nashi, za ga from investing.com. Kun gani, from investing.com. Wannan shine za ka yi downloading, kar ka je ka yi downloading wani daban. Shine kuka ga ina amfani da shi a nan wurin. Kun gan shi nan, shine nan wurin. So shi wannan in ka yi downloading nashi, abin da za ka yi shine, shi wannan abin da sa ga mutane sun fi jin daɗin shi shine za ka iya set up da wayansu abubuwa. So in ka shigo, automatically za ka yi registration, ka yi login da details naka, ko kuma ka yi registration kawai da Google account naka. In kun ga, za ka ga zai ɗan baku, zai ɗan, ya ma zan sa shi, zai ɗan confuse naku ko makamancin haka. To duk ba wani abu ba ne. Kai dama abin da ka zo yi a nan wurin shine harkar news trading, ko za ka yi abubuwa da yawa da shi. But wannan kawai mu muna magana kan news trading ne, ba sai na je ga abubuwan da za ka iya da shi ba. But in summary, in ka zo wurin more ɗin nan, ka zo wurin more, sai ka je calendars. In ka je calendars, in kun lura za ku ga ga sunan, kun ga news da ake da shi. In kun lura da wani abu a nan, za ku ga cewa USD, USD, USD yake ta nuna mun, bai kawo mun kowane pair ba. Abin da yasa ni na yi setup ne, na yi filtering abu. Wane pair ne kake yawan trading? Kun ga za ka yi zuwa nan ka je customize, sai ka duba wane pair kake so ya riƙa nuna ma. Ni kun ga na ce EUR, kamar EUR USD, tunda na trading EUR USD sometimes, za ka yi dubawa. So za ka zaɓa. In na sa ga baki ɗaya yanzu, bari mu je ga baki ɗaya. Kun ga na sa su ga baki ɗaya ko misali all. To muka dawo baya yanzu, za ku ga cewa zai riƙa kawo mana, kun gani, Ya fara kawo wayansu pair daban-daban, kun gani ai. So abin da yasa ban so wai sai na je ina wahala ina neman USD pair, shi yasa kawai misali yanzu in na je customize, in cire su baki ɗaya, in je USD kawai. Ni abin da nake buƙata kenan, USD, United States, sorry, ka je kai searching United States, wato United States da United Kingdom ma is okay. Kun ga ya je custom kenan. In ka dawo baya yanzu, za ga zai fitar ma, zai ma filtering waɗanda kawai ake da shi na USD. So shi investing.com ɗin nan, in kun lura za ku ga wasu abubuwa kaman kan shanu haka guda uku. Ga su nan, kun gani, guda uku. So shi wayannan kan shanu da kuke gani guda uku nan, idan ka ga guda ɗaya kamar yadda wannan yake, in kun lura za ga kan shanu guda ɗaya shine kaman is lighter. In kuka ga guda ɗaya, wannan yana so ya nuna muku cewa wannan news ɗin bai da wani impact sosai. Kawai za a yi news ɗin ne, ba wani ƙarfi gare shi ba, ba zai move market yadda mutane ke tsammani ba. In kuka ga mai guda biyu, medium kenan, wato shi zai move market, amma ba wai zai ɗan taɓa market kuma ba zai iya taɓa ma irin dai tsaka tsakiya ne kawai, kun gane ai. Amma idan kuka ga mai kan shanu guda uku, in kuka ga mai guda uku, wannan yana so yana muku cewa market zai moving market sosai, kamar wannan initial job ɗin nan. Kun gani, initial job ɗin nan zai moving market. Saboda me? Kun ga shi ma 1:30 za a yi releasing nashi yau ɗin nan. Kun gane ai, 1:30 za a yi releasing nashi yau. Kun ga kan shanu guda uku. Me wannan zai me yasa na ce haka? Yanzu mu je na tomorrow. In muka je na tomorrow, za ku gani. Yanzu in kun lura za ku ga cewa na tomorrow ɗin nan, wannan shi ma kan shanu uku, kun gani. Wannan non farm payroll ɗin nan, NFP, za ku gane NFP, NFP, NFP. Wannan kun ga shi ma kan shanu guda uku, kuma shi ma 1:30. So abin da za ka duba a nan kawai shine za ka duba time da kuma kan shanun nan, sai kuma US pair ɗin nan, yadda dai ka san ana yi na Forex Factory. So shi kuma za ka yi clicking nashi. In ka yi clicking, zai dan baka full details ma. Kun ga ɗazu mun shiga mun dan duba abin nan full details, kun gane ai. Zai ma dan ma bayani. Kun ga kamar yadda ya ce, non farm payroll measures the change in the number of people employed during the previous months, kamar yadda na muku bayani dai ɗazu, employment abin nan change news ne, kun gane ai. So wannan abun yana moving market fiye da yadda kuke tsammani. Kun fahimci magana na ai. So kamar yadda kuke gani, za ka yi zuwa nan ka duba actual na da, forecast, sai previous. Kun gane ai, kun gane magana na ai. So in kun lura za ku ga cewa ga sunan ya kawo muku da yawa na, kun gani, na March, February, January, December, ga sunan, ga sunan, ga sunan, kun dai gani ai. So duk zai kawo muku su. So wannan forex abin nan investing.com kenan. So investing.com ɗin nan shi ma ana amfani da shi ana duba news irin su calendar ko makamancin haka. So akwai wurare daban-daban, but zan baku wayannan guda biyu don su ne ma mostly nake amfani da su. Akwai za ka yi amfani da Trading View calendar shi ma. Kowa na san mafi yawan muna amfani da Trading View. So za ka yi amfani da Trading View calendar. Misali yanzu in na zo Trading View, in ka zo nan wurin za ka ga wato a ina yake, za ka ga calendar. Kun ka zo community, yauwa, a community nan ma za ka iya abin da ake kira sentimental analysis. Duk za mu zo kansu in Allah yadda. Za ka yi sentimental analysis ma a community. So za ka yi zuwa nan wurin explore ɗin nan, sai ka zo wurin calendar. In ka zo wurin calendar, kamar yadda kuka gani, shi ma zai baka Trump speech. Kun gani? Kun gani Trump speech. Akwai Trump speech upcoming ne shi ma. Kun gani? Okay, sorry. Trump speech. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yana magana yanzu currently, Trump is speaking currently, April 2nd speaking. Kun gani? Actual in 2 minutes. Yanzu da za mu jira, za mu jira, za ku ga idan minute ɗin ya ƙare ga baki ɗaya, za ku ga actual ɗin ya yi popping up a nan. Kun gane ai. So gashi nan za ku ga in kuka je upcoming, mu je tomorrow. Bari mu je. Kun gani tomorrow yanzu. In muka je tomorrow, za mu duba, za ku ga cewa akwai USD pair. Kun gani? Za ku ga average hourly earnings. Kun gani? Average hourly earnings, average weekly. Yanzu kuka duba za ku ga non-farm payroll. Kun gani ai. Kamar yadda na gaya muku, kun gani non-farm payroll. Kun gani 73 shine abun nan ɗin. 73 forecast ɗin. Excuse me. Okay, non-farm payroll abun nan private, bari mu gani. Excuse me. Yauwa, kun gani non-farm payroll, kun gani. Kun ga forecast nasu su kam. Previous ɗin, kamar yadda na gaya muku, it will always be the same previous ɗin. Kun gane ai, kun ga forecast nasu. So in summary dai, za ku iya zuwa ku duba news a abun nan irin Trading View, za ku iya zuwa investing.com, za ku iya zuwa Forex Factory ko makamancin haka. To duk inda ka je, Is still okay. Duk inda ka je ka duba news naka is still okay. The only thing is ka sanya za ka yi ne. Wannan kamar yadda ka sani, wannan na yi muku in summary ne. Wato ko kuma ce in theory, sorry. In theory ne wannan kamin mu shiga wato practical yadda za mu duba wato abun nan news event ne. Ina fata kun gane. Yanzun nan na tabbatar mun riga mun san ake kiran shi, na tabbatar mun riga mun san theoretical part na wannan trading news. Kun gane ai? Ban son bidiyon yana tsawo, gashi bidiyon ya kai kusan 54 minutes. Ya kai kusan 54 minutes, ko in ce ya ma fi 54 minutes. So zan dakatar da wannan bidiyon in sa shi a part 1. So a next part ɗin za mu yi bayani yanda za ka yi preparing ma news trading kamin ka shiga news ɗin. Za mu shiga important part ɗin kenan. Yanda za ka yi preparing ma news event kamin ka shiga news ɗin. Yanzu mun san theoretical part, mun san me za mu je mu duba, ina za mu je mu duba news events ɗin, wane irin news za mu yi trading, duk mun riga mun sani. Haka ne? So yanzu za mu duba, okay, to in za mu shiga news ɗin ya kamata mu, ya ake preparing, me za mu duba? Ya ake preparing kamin mu shiga news ɗin? Ina fatan kun gane. Kamin mu shiga news me ya kamata mu yi? Shin za mu je mu kwanta ne? A'a, za mu je mu yi technical analysis ne mu haɗa da fundamental, ko a'a, za mu jira forecast ne kawai, ko kuma za mu jira actual ne? Yanzu mu je zuwa next video ku fahimci wannan, sai ku iya shiga news yanda ya kamata. So kar ku manta ku yi liking wannan video. In kuka lura za ku ga da daddare nake wannan video, around 2 p.m. ma yanzu haka. Kun gane ai? So ku yi ƙoƙari ku yi liking video ɗin, shi zai motivating ɗina. Ku yi liking, ku yi share. In baka yi subscribe ba, ka tabbatar ka mana subscribe. Sannan kar ku manta ku je www.yanarewatv ku yi joining wato Discord channel ɗin nan, wato za ku ga Pipswave Discord channel, ku yi ƙoƙari ku yi joining nashi. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa next video ɗin.